Ya Sheikh, ka ja hankali sosai a musamman ga ita Hajiya Naja'atu Muhammad da ta yi waɗannan kalamai akan Professor Isa Ali Pantami. Wasu mutane suna ta ƙorafi a kafafen sada zumunta cewa kamar ba ita ba ce ta fara irin wannan ƙorafi a kansa. An sha jin wasu malamai su ma suna ƙorafi a kwatankwacin irin nata. Anya ko a ce babu ƙanshin gaskiya a maganganunta a kan shi Professor Isa Ali Pantami?
To, a nan ni abin da zan faɗa shi ne, sai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kuma ina faɗan abin da mai risala ya faɗa dangane da abin da ya faru tsakanin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na rashin jituwa da suka samu a tsakanin su da ya kai ga aka yaki. Da ya zo wajen sai ce kaffu amma shajara bainahum, ku kame bakin ku dangane da abin da ya faru tsakanin su, babu ruwanku. To kaga a nan shine abin da nake gargaɗi ma duk wanda zai sa bakin sa yi wannan magana. Wato ni ma na ga wasu daga cikin wanda suke waɗannan maganganu ba su san me ya faru tsakanin Malam Isa Ali da shi malamin da ya dinga maganganu a kansa ba. Wallahi duk cikin su babu wanda zai iya faɗa. Kuma shi Malam Isa Ali an zo an masa tilka asharatun kamila, ko da tilka mi'atun kamila ne, amma adalcin da za a yi shine na farko baka san me haɗa su ba, kuma Isa Ali bai rama wannan maganganun da aka masa ba, ba a ji na bakin shi ba. Da a ce Malam Isa Ali ya rama, to da a ce ya rama din a wajen da ku gane waye ne gaskiya ko mara gaskiya. Amma shi ya yi shiru ne, wadda wa'annan maganganun kuma duk yagar mutuncinsa aka kikketa mai alfarma. Da a ce mun ji na bakinsa shi kuma ya fito ya warware abu kaza da aka faɗa tun daga number one din har zuwa namban ƙarshe, ya yi magana ya warware, to dan ne da a gane gaskiya. To da haka Malam Isa Ali sun yi maƙwabtaka da shi marigayi malam din, ga gida ga gida. Ni Malam Isa Ali ya san ni, na kuma ja masa baki a tashan Babini, kuma ina ɗago shi tun daga gida in je in sallama ya fito mu gaisa da shi. Kamar shi ma wannan ɗin malam ɗin malami na ne, kowa ya sani alaƙa tsakaninmu. Duk wanda zai zo ya sa baki ya ce zai yi magana akan wai tsakanin Malam Isa Ali da shi Malam Idris, wallahi tallahi bai isa ya sa baki ba, ko bai san komai ba, babu abin da ya sani. Alaƙa ce ta sirri wadda ya ta gudana a tsakaninsu. Alaƙa ne, sun yi tafi wurare da yawa a ƙarƙashin mulkin Isa ya Guda, sun je sun yi mitin a moto ɗaya, an je an dawo, an yi duk abin da za a yi. Ya ka kawo wajen malam ziyara, malam ma ya kai masa ziyara, an yi wa'azi kuma tare a nan cikin garin Bauchi. A sa'an nan mu muna nan ba mu data ba. Da haka wanda na ga suna shiga social media kwanan nan suka zo wannan majalisin da shi na malam din, dan malam zai mutu a ƙarshen rayuwarsa suka zo. Da haka sa baki da za su yi su tari faɗan da ba su san farkonta ba, ba su san ƙarshenta ba, wannan kai tafiya ba da kai ba, kai da aran takalmi. Kuma dan an yi faɗa da Malam Idris, kai ne ya kawo ka ciki? Menene naka a ciki? Baka san kan abun ba, baka san maganin ba, baka ji na Malam Isa ba, ballantana ka ce ka ji na Malam Idris. Akwai wanda ma har malam din ya rasu ba su ma yi mu'amala da shi suka san shi ba, shi kanshi Malam Idris jinsa kawai suke a kaset. Amma yau an waye gari saboda rashin kunya, saboda rashin tarbiyya, ka zo ka hau kan malami kana zagin shi a madadin wancan malamin da ya rasu. Ina aka taba haka? Ina aka taba haka? Yanzu ya komo ko kungiyanci, ya zama ta'assubanci, ya zama son zuciya da wauta da jahilci. Wannan akwai rashin hankali a cikin shi. Ni mamaki ma suke bani. Ni dai yanzu na san wannan magana da nake yi din, ba wanda yake bugi ƙirji ya buga da ni akan wannan magana da nake yi. Babu wanda yake bugi ƙirji ya ce zai yi magana da ni akan wannan. Babu, babu, kamar yadda na gaya maka abu sai ba inda wanda isa ya zo ya tofa kankani, ni kuma in na zo sai na warware dukkan maganganun da aka faɗa na tilka asharatul kamila din. Zan bi kalma da kalma duk in warware kuma in yi bayani a madadin Malam Isa Ali din. Wannan shine abin da nake so su fahimta. Kuma akwai abin da zan faɗa su ba su sani ba, kuma ba za su iya ce komai a cikinsa ba, ba su isa su faɗa ba, tunda cikin su duk ba wanda ya taɓa tuka malam din ya kai shi wani waje da za a je a yi mitin ko a tattauna ko a wani abun nan. Duk labari suke ci, kuma kowa ya sani kan shi malam. Amma wallahi wallahi duk abin da ya faɗa ba duka ba ne gaskiya, ba duka ba ne gaskiya. Allah ya ji kansa, sai dai muna roƙo Allah ya yafe masa, ba duka ba ne daidai. Shi dai ya faɗa. Da a ce Malam Isa Alim ya amsa ya wanke kansa, to da shi ne mun shiru. Amma kowa ya sani akwai ababen da kuskure ne, Masa Allah ya ji kansa. Kuskure ne, kuskure ne, kuskure ne, kuma shi ba ma'asumi ba ne. Yau in ka ce duk maganar da ya faɗa daidai ne, to ka mai da shi annabi. Amma in ka yarda cewa shi ma'asumi ne, ba ma'asumi ba ne, yana iya yin daidai, yana iya yin kuskure, to shikenan sai ka tsaya akan iya haka. Yawwa, ba duka ba ne daidai. Ba yadda za a yi ya zo ya hau kan wani ya yi masa maganganu ko ya masa kaca-kaca, kuma sannan a ce duk abin da ya faɗa ɗin nan daidai ne. Wallahi babu abin da yake zama daidai sai maganan Allah, sai maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bi gabbin nazar, a rufe idanu kakaf akan Allah da manzansa. Amma duk duniya za a karɓi maganar mutum kuma za a yi watsi da shi, sai dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da maganan Allah a Qur'ani. Da haka wanda zai zo ya ce yana hasada ko yana fushi da fushin wani malami da ya rasu, kana hauka ne, ka cika tataccen mahaukaci, ka cika tataccen jahili, ka cika tataccen wanda bai san me yake yi ba. Yawwa, ka tsaya a matsayinka, ka bar wancan faɗan, baka santa ba, ba ka da ilimi akan ta, baka santa ba. Yawwa, wannan shine abin da muke faɗa a kansa. Dan ka zo ka ce da ka gaskata Naja'atu, to a wani matsayi da ka gaskata Naja'atu? Kamar wani ne, wani yaro da na ji shi, Dr. Usaini, ya zo yana Allah isa wa gwamnan jihar Bauchi, yana cewa ba za su taɓa yafe masa ba, ba za su taɓa yafe masa ba. Da na ga wannan magana sai na ce kai, wato jahilci ba ta yi ba, son zuciya ba ta yi ba. Ka san gwamnan Bauchi? Ka san Malam Idris? Ka san alakansu da gwamnan Bauchi? Ka san da cewa ƙauyensu ɗaya? Ka san alakansu da malam da gwamnan Bauchi lokacin yana ministan Abuja? Kaura ya yi ministan Abuja. Shi ko Malam Idris, ka san alakarsu? Ka san me ta gudana? Ko ka san da cewa 'yan siyasa akwai abin da suke ɓoyewa a cikin su, duk abin da za a yi ba sa cewa komai. Billahi lazi la ilaha illa huwa, akwai 'yan siyasan da duk abin da za su yi maka na alheri, ko ka zo ka zage su, wallahi ba za su fito su rama ba. Wannan ina faɗa maka ne, musamman kamar Malam Isa Yuguda, duk abin da ya maka na alheri, ka je kai ta zage shi, wallahi tallahi ba zai warware maka kasuwa gindi a kasuwa ya fito maka kace kace ya ce na baka kaza, mun kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, ba zai ɓoye. Haka kuma gwamna Kauran Bauchi, shi ma yana da wannan sirri din, ba zai taɓa fitowa ya ce mun maka kaza, mun maka kaza ba, sai dai ya shiru. Mutane suna shiga cikin maganganun da ba su san kanta ba, su zo suna wasu maganganu. Ku daina shiga abin da ba ku sani ba. Ni abin da ban sani ba ba na shiga. Abin da na sani kuma dan saka baki in yi magana. Yanzu wannan magana da nake faɗa din, na sani ne nake saka baki nake magana. Inda wanda zai ja, to ni ya ja da ni, ni mai magana. Ya fito ya ja da ni akan abin da nake son in yi magana akan sa. Su daka daram muna jan hankalin al'umma su kame bakin su akan zagin malamai. Muna jan hankalin al'umma su daina shiga abin da bai shafe su ba. Muna gargaɗi ma mutane da yawa, abin da zai amfani ku, ku yi shi, abin da ba zai amfani ku ba, ku daina yin shi. Wannan zo mu zamani da muke ciki, muna buƙatar masu addini irin waɗannan wanda suke da iyaye malamai, suke da wanda suka girme su, suke da wanda suka fi su ilimi, wanda za su kai musu hari da aya, su kai musu hari da hadisan manzon Allah. Daga inda kake social media ta kai maka, a ce maka Malam Isa Ali, ka tuna da ayan da Allah ya ce ka ji tsoron Allah a matsayinka na gwamna. Malam Isa Ali, ka tuna da maganganun malamai na cikin littafi kaza, ka yi abu kaza. Malam Isa Ali, ka ba da fensho, ka ba da gratuity, ka tuna da hanyar dabbobi. Malam Isa Ali, ka yi flyover. Malam Isa Ali, ka yi kaza. Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza. Daga inda kake in ya buɗe zai ji, ya san ayan zai gyara, ya san hadisin zai gyara. Irin waɗannan malaman mu muke buƙata. Lokaci yayi da musulman mu da kiristan mu sai sun ji daɗin mulkin Malam Isa Ali. Wannan shine abin da ya kamata. Ce masa munafiki, ce masa mahasadi, ce masa mugun mutum, ce masa kaza, ce masa kaza, ce masa kaza, duk wannan ba shi ne zai kauda gaskiya ba. Wannan ba shi ne kuma zai zubar da mutuncin mutum ba. Shi yana fita ne a bisa doron harcin hasada da jahilci da wauta. Ya kamata a ji tsoron Allah a gyara. Kuma al'umma da suke ƙaunansa dubbai, ku ci gaba da haka. Wanda kuma ba su gane ba, Allah ya ganar da ku.
Amin ya Allah. Malam Idris Abdulaziz, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta masa kurakuransa, Allah ya kai haske da rahama kabarinsa. Akwai mutanen da suke amfani da Malam Idris suka shiga cikin wannan rigima dumu-dumu, wanda kusan ba su aka ma laifi ba, Malam Idris aka ma laifi. A irin waɗannan mutane, me zai hana idan da kwai wani abu da shi Malam Professor Isa Ali Pantami ya taɓa musu na kuskure, su ƙalubalance shi kai tsaye? Idan kuma babu, su yi masa addu'a da fatan alkhairi. Amma sai su ɗauko saɓanin da ba da su ya faru ba, Ya faru ne, idan ma ya faru tsakanin shi da shi marigayi Imam Dr. Idris Abdulaziz, kuma sai su ce da wannan makami za su yaƙe shi, shine dalilin rigima da su. Wace nasiha gare ka ga ire-iren waɗannan mutane a ƙarshe?
To, ni abin da nake so in ce shine, Abu Nusaiba, dan fara da wani abun da baka san da shi ba. Malam Idris, Allah ya ɗaukaka shi. Malam Idris, Allah ya sa duniya ta yarda da shi. To don haka yana da jama'a da waɗanda suke bin shi, suke tafi tare da shi. Akwai waɗanda kuma yanzu ba su shahara ba, sai suna mannuwa da cewa su almajiransa ne. Ba komai suke so ba, suna son su yi amfani da hankali da kwakwalwan magoya bayan Malam Idris ne su gina da'awarsu, ko dai su cimma burinsu, ko su cimma wani al'amari nasu na siyasarsu na da'awarsu, amma ba su da alaka da shi ta kusa ko ta nesa. Akwai wanda har ya rasu bai san su ba, akwai wanda dab dab da ya rasu tukunna ya san su, suka zo suka manna kansu suke ce su almajiransa ne. To wannan muna musu nasiha, ku sani duk abin da za ku yi, ku yi don Allah, kar ku yi da sunansa da ku ci. Shi yasa ake ta abin nan, kaji an ce wane shi almajirin shi ne, wane magajin shi ne, wane kaza. Ba su ma san me da awasan ba, su zallan zafin ma suke yi, ba ma maganan karantarwa, zafin kawai suke yi. A tunaninsu shi Malam Idris mahaukaci ne. Dan kace kullum kawai zafi kake, kullum abin da kake, ka zama mahaukaci. Tare da cewa mu almajiran shi ne, kuma mu muke kusa da shi, mu muka tuka shi, mu muka yi tarayya da shi a gona, mu muka yi tarayya da shi a filayen da ya dinga saya da yadda ya dinga sayarwa, mu muka yi tarayya da shi a makarantarsa. Kai ka cokan security shi na Garu na a hannuna take. Duk inda ka ji Garu ta shahara a cikin Bauchi, to bata shahara ba sai dan dalilin Kwamanda Afakalla. Kuma ni ne treasurer, ni nake riƙe da duk kuɗin ta gabaki ɗaya da sauran abubuwa da ba shi ne na gaya maka ba. Ni na buɗe mata account. Da haka sirrin da ke tsakaninmu tana nan da yawa. Mu muke da nambansa na sirri wanda duk duniya sai ka isa ka samu wannan namban. Ni ina da nambobinsa sun kai guda 11 ne, ko kuma guda abin nan, ina tsammanin sun kai haka, wanda ni da su nake kira. In ya kashe kowanne, to wannan da ka same shi a kai. Da haka waɗannan yara da kake ji suke wannan maganan, gabaki ɗayan su kakaf, har malam ya rasu wasu bai san su ba, wasu kuma sun zo sun cillo kansu da wurwuri dan dai yi magana da su. Yayi mu'amala da su ne kawai na shekara ɗaya ko kuma shekara ɗaya da rabi ya rasu. So su suke irin waɗannan maganganun. Tambayan da zaka musu, me Malam Isa Ali ya muku? Me laifin da ya muku? In yayi wa Malam Idris ne, ka san tsakaninsu? Ka san alaka? Ka san me take tafiya tsakaninsu? Ba ka sani ba, sai kai shiru. Ba kai aka yi laifin ba. Tafiya da ba da kai ba, kai me kai ka aran jakka? Tafiya ba da kai ba, me kai ka sa takalmi? Me kai ka aran takalmi? Ka yi haƙuri ka tsaya a matsayinka, ka yi haƙuri ka tsaya a matsayinka. Yawwa, ka yi haƙuri ka tsaya a matsayinka, shine yafi maka alheri. Don haka in har akwai wani matsala tsakaninka da Malam Isa Ali, ka fito ka faɗa me matsalar, me laifin da Malam Isa Ali maka. Nan ma zan tambaye ka. Ni nan mai magana, Isa Ali ya san ni, ya san mahaifina, Allah ya ji kan mahaifina, kuma sun tafi jirgi ɗaya a zamanin Isa Yuguda, a zamanin Malam gwamnan Isa Yuguda. Sun je Makka, sun je umra, sun je sun dawo, sun yi wa'azi tare. Ya zo ƙofar gidan mahaifina, mahaifina ya je ƙofar gidansa, sun yi alaka har da Malam Idris. Don haka me laifin da Malam Isa Ali ya maka? Ya san ka? Ko kuma in kace bai baka kuɗi ba, amma ya ba mu wasu, in kace bai yi ma wasu malamai ba, ya yi ma wasu. Shin shi Allah ne da zai wadatar da kowa da kowa? Idan kace shi Allah ne zai wadatar da kowa da kowa, ka zama arni, ka zama mushriki. Yawwa, da haka wani ya samu ne, wani bai samu ba, haka rayuwa take. Amma ka ce sai yayi maka kowa da kowa, ni nan Isa Ali bai taɓa bani ko sisi ba, kuma ban taɓa nema a gurin shi ba. Yawwa, ban taɓa masa ba, sai dai na yi masa raddi na kaca-kaca lokacin da nake ƙarƙashin malam din. Na masa raddi akan ya taɓa malam. Daga baya na gano kuskure, har na watsa na ce ya yafe mun. So don haka ni yanzu sai in ta korafi kenan, in ce Isa Ali ya san ni, na san shi, na ma taɓa ja masa baki a tashan bagi, kuma sannan bai taɓa wani abu ba. Ba dan yi wannan ba, ba shine damuwata ba. Yawwa, ni damuwa na daban, Arewa ta samu yanci ne, shine maganar da muke magana. Arewa ta samu yanci ne, mu daina wauta, mu daina dabbanci, mu daina shiga cikin faɗan da bata shafe mu ba. Muna ma tallata kanmu, muna jin kunya, muna jin kunya, abun kunya ka zo kana zagin Isa Ali. Me ya maka to? Me ya maka? Ka fito ka faɗa inda abin da Isa Ali ya yi ma wani, dan Allah ya fito social media ya faɗa, ya ce ga abin da Malam Isa Ali ya yi mu, ka faɗa mu gani. Shi ne abin da muke kiran mutum. Amma ya iya ƙoƙarinsa akan abin da ya yi. Ko da ma yanzu A ce maka yanzu data da muka samu ƙari a kanta, da kiran waya da muka samu ƙari a kanta, a zamanin Malam Isa Ali ana samun data 200 da wani abu zuwa 300 ne fa, amma a yanzu muna sayan data sama da 800. Duk wannan jama'a ba aiki Malam Isa Ali ba? Duk wannan ba za mu gani ba? Wato duk lokacin da aka ce mai addini ya hau kan matsayi, sai mu sa shi a gaba. Yanzu fa baki ɗaya matsayin da Isa Ali ya sauka, wannan kujerar fa tana nan, an ɗaura wani, shi kanshi ma ba mu san shi ba, balle ma mu san cewa ya ƙara mana kuɗin data, ya ƙara mana kuɗin kira, ya ƙara mana wasu abubuwa. Ba mu ma san shi ba, saboda shi bai da addini, kashi ya gasa. To kaddara da Malam Isa Ali ne ya zo ya gaji kujerar, a da 300, yanzu kuma ta zo ta zama 800 ko 900. Yanzu Isa Ali kenan sai mu kai shi jahannama ma da bakin mu ko? Ya kamata mu dinga adalci, mu dinga adalci, mu ji tsoron Allah. Wannan shine kiran da nake wa mutane: ku daina shiga cikin abin da bai shafe ku ba. Baka san me haɗa Malam Idris da Malam Isa Ali ba, ba ka da ilimin sa, da haka ka ja bakin ka kai shiru. Baka san me haɗa su ba, kai gefe, kai abin da ka sani. Yawwa, ka ci gaba da haukanka da sunan wai kai kana gadan da awarsa. Malam ya karantar da karatu cikin nutsuwa, ya yi tafsiri cikin nutsuwa. Akwai tafsirinsa da ya yi babu raddi ko ɗaya. Akwai hadisai da ya dinga karantawa babu raddi ko su ko guda ɗaya. Ya yi karantarwarsa, sai dai in wani sa'in an taɓo, to kuma sai a samu raddin. To su ne suka zo ba san malam ɗin ba ma, ba san da awarsan ba baki ɗaya, kawai zage zage, cin mutunci, hauka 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 shine da'awar. To kaga ba san ma da'awar ba, ba su san ta ba, ba san ta ina ta fito ba, an same ta a.